Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan bidiyo zan yi cikakken bayani akan yacce ake tsara strategies na degen trade. To, abin da za mu yi da farko shine za ka tafi DEX Screener, tunda mai idan kana da DEX Screener a wayarka, idan kuma ba ka da ita, za ka zo cikin Chrome ɗinka, za ka yi searching ɗin DEX Screener. Ga shi nan ma ni ina already ina da ita. Idan ka yi searching ɗin DEX Screener, ga shi inda na zagaye page ɗin farko an sa DEX Screener. To, ga DEX Screener nan ta riga da ta fito. To, abin da ya kamata ka yi, ya kai ɗan uwana mai bibiya ta a wannan channel ɗin, idan kana so ka tsara strategies na degen trade, da farko abin da za ka fara yi, ka fara tsara coins ɗin da ya kai awa nawa ya kamata ka ringa hawa. Za ka ce kamar coins ɗin da ya kai awa 1 shi nake so na hau, kamar coins ɗin da ya kai awa 2 shi nake so na hau, kamar coins ɗin da ya kai awa 3 shi nake so, huɗu, biyar, shida. Dole sai ka ƙa'idance wannan. In dai har kana so ka gina strategies ɗinka a matsayinka na degen trader, to sai dole sai ka ƙa'idance, ka ce to wannan coins ɗin shi zan ringa hawa, wannan shi ne ba zan hau ba. Sannan kuma mai abu na biyu, abin da za ka fara dubawa idan ka zo za ka nemo signal na degen trade, ka ringa nuna suna, ka ringa duba suna, kamar ko sunan coins ɗin yana da ma'ana ko kuma a wannan coins ɗin da wannan coins, okay, sunan wannan coins ɗin yana da ma'ana ko kuma me coins ɗin yana sunan shi yana da ma'ana ko kuma trending ne, kamar abu ne wanda aka ƙirƙira yau a labarai ake yin trending a kansa. To, dole sai ka duba wannan abubuwan. To, yanzu abin da za mu fara yi, za mu je mu ɗauki signal mu yi analysis a kan shi, wanda mai insha Allahu bara mu ɗauki wani. To, ga wannan, ga wannan, ga wani nan an sa, okay, muna so mu samu wanda, yauwa, ga wannan 10 hours a misali ko bara to mu ɗauke shi awar shi 10. Mindworms sunan shi, Mindworms sunan wannan coins ɗin. Sannan yana da market cap dala dubu, yana da market cap dala 500,000, yana da market cap dala 500,000, dala 500,000 da wani abu. Yana da 38. Sannan volume ɗinsa yana da miliyan 4. To, abin da aka fara dubawa a nan gurin shine idan ka zo za ka duba suna, sunansa yana da ma'ana, yana da ma'ana. Sannan kuma me yana da flyer mai kyau irin wannan, kamar flyer da na zagaye, ita ma tana taimakawa sosai wajen nasarar coins. Wannan flyer ɗin da kuke gani, kamar za ka ga wani hoton kare ne, wani kuma hoton menene, hoton meye, gashi nan. Bacin ka duba suna, ka duba flyer, sai ka duba ka ga an sa shi a ads. Ka tabbatar coins ɗin da za ka yi analysis a kan shi ba a sa shi a ads ba. Saboda mai majority tokens da ake sawa a ads na DEX Screener gaskiya ba wai coins bane ba da su yi abin kirki. Sannan sai ka duba boosting, sai ka duba boosting, sai ka ce to kai gaskiya a iya analysis ɗinka boosting in dai ya haura ɗaya, ya haura 10, 20 zuwa 50 zuwa 200, tunda ka ga wannan 200 ne, ko kuma ka ce zuwa 100 ne, kai gaskiya ba za ka yi analysis ɗin akan wannan coins ɗin ba. Na farko ka duba suna, sunan shi ka tabbatar yana da ma'ana. Sannan ka duba ba a sa shi a ads ba, ka duba boosting, sannan sai ka duba flyer kamar hoto haka da aka ƙirƙiri coins ɗin da shi. Ka tabbatar yana da wannan. To, sannan sai abu na biyu da za ka zo ka duba, tunda coins ne shi wanda aka ƙirƙire shi a yau, sai ka duba volume. Ka gani da volume da market cap wanne ne ya fi yawa. Ka tabbatar volume ɗinka ya ninninka market cap sosai, saboda shi volume shine yake nuna maka wannan coins ɗin eh ƙwarai an yi transaction sosai akan wannan tokens ɗin. Sannan sai ka duba buy volume, ka duba sell volume, ka tabbatar buy volume ya fi sell volume yawa. Sannan sai ka zo wani abu, sai ka duba liquidity. Sai ka duba liquidity, ka ga coins ɗin nan yana da enough liquidity. Ka ga wannan yana da liquidity na dala 114,000. Kaga kenan ya kai kusan 25% na market cap. Sai ka taɓa liquidity wallet, total liquidity, sai ka tabbatar liquidity ɗin an yi locking ɗinsa. Bacin ka duba wannan, sai ka zo wajen chart and transactions, gashi nan, sai ka taɓa, sai ka gani, sai ka ga chart ɗinsa, yanayin yacce coins ɗin, yauwa, gashi nan. Sai ka tunda ya kai kusan awa 10, sai ka mai da shi 15 minute time frame. Amma idan kuma bai fi awa 1 ba, ga time frame ɗin nan, sai ka za ka iya mai da shi, za ka mai da shi ne 5 minute time frame. To, kaga ka mai da shi gaba ɗaya. Ka gani wannan coins ɗin da kake gani sai da ya kai 1.4 million sannan ya zubo. Da ya tashi haka ya ringa tafiya, gashi nan chart ɗin ya ringa cross, ya ringa crossing, ya ringa crossing, gashi nan ya ringa crossing har shine sai da ya dawo dala 500,000 da wani abu.
Gane? To kaga wannan chart ɗin shi, abin da yake nuna, tunda kaga da ya tashi haka haka ya ringa yi, ya ringa zigzag. Da a ce chart ɗin kaga kawai haka ya ringa yana ina, ba zai yiwu ba. Akwai alamar tambaya a kansa. To kaga wannan chart ɗin yayi. To bacin ka duba chart, ka tabbatar da chart ɗin yayi, me za ka zo ka duba? Sai ka zo ka duba holders, gashi inda na zagaye, sai ka tabbatar me yana da community. Holders kenan, yana da community wannan coins ɗin. Menene community? Yanayin holders wanda suke riƙe da wannan coins ɗin. Kaga wannan yana da 1,930. To bacin ka duba wannan, ka tabbatar eh yana da community, abin da za ka yi a nan shine sai ka zo sai ka duba. Bacin ka duba yana da community, sai ka duba, sai ka ga top holders ɗin percentage nawa suke riƙe da shi na wannan coins ɗin. To abin da aka yi, sai ka duba, taɓa wajen holders. Idan ka taɓa wajen holders, a nan ne za ka ga percentage nawa suke riƙe da shi su top holders ɗin. To kaga wannan wallet ta farko liquidity wallet ce, babu ruwanka da ita. Wallet ta biyu ita ce normal wallet ta trader kamar ka. Sannan wallet haka, sai ka duba ka ga daga wallet ta farko zuwa ta biyun nan zuwa ta 10 percentage nawa ne suke riƙe da shi. Sai ka ce to gaskiya abin da nake so based on analysis ɗinka, ka ce kada ya wuce 10% ko kada ya wuce 14% ko 12%. Idan ya wuce haka, gaskiya ban yarda da wannan coins ɗin ba. To bacin ka gama wannan, sai ka dawo. Bacin ka gama wannan, ka ga na ce maka za ka duba na farko boosting, har duk wannan abubuwan ka duba in kana so ka gina strategies ɗinka wajen yin analysis. To bacin ka dawo ka gama duba wannan, again abin da za ka yi, ka duba, sai ka je sai ka tafi Blockchain Explorer, sai ka tafi Blockchain Explorer. Yauwa, bara mu je Blockchain Explorer, gashi nan. Za mu tafi Blockchain Explorer. Za mu yi bincike akan top holders, za mu ga percentage nawa suke riƙe da shi. Yauwa, percentage nawa top holders suke riƙe da shi za mu duba a nan gurin. Sai ka taho haka, ka taho, ka ga nan gurin an sa transfer, ba ruwanka, sai ka taho wajen holders. Saboda a nan ne Blockchain Explorer za ka yi masa on-chain analysis. Sai ka ga nan wallet ta biyun nan, sai ka taɓa ta haka. Sai ka gani. To abin da ake so a degen trade shine ya zama na top holders ɗin ba sa riƙe da wannan coins ɗin da yawa. Yanzu kamar a ce wannan mai 2% ɗin, a ce analysis ɗinka da aka yi, ka tabbatar da a ce kamar ya sai da 1% ko ya sai da mai irin 1.9% ko dai yana riƙe da shi kaɗan ne. Kar ka same shi yana riƙe da shi jimke. Ka ga Windworms, ka gani shi tun da ya turo shi ma bai siyar ba. Amma me gaba ɗaya guda miliyan 27 ya turo. Ko? Gashi nan total abin da ya turo guda miliyan, eh haka, guda miliyan 27 ne gaba ɗaya ya turo. A haka ya ta turowa har sai da ya zama guda miliyan 27. To abin da ake so ka yi kai degen trader, idan kana yin analysis ɗinka, ka tabbatar top holders ɗin ba wai mai ba ne ba, ba wai charts ba ne ba, jet ne. Ba sa riƙe coins gaba ɗaya. Idan ya zamana a ce akwai wani yana riƙe da 4%, 3% kamar wannan, duk ka ga yayi yawa, 2.7%. Idan ka je wancan ma ka kuma duba shi ma ka ga yana riƙe da shi, ka ga ai bai ba. Kamata a ce wannan ya sai da irin guda gaba ɗaya abin da yake riƙe da shi bai fi 5 million ba. Duk da ya riga da ya sai da sauran. To sai ka dawo, sai ka kuma dubawa, sai ka kuma dubawa. Ok, sai ka dawo, yauwa, sai ka dawo, sai ka dawo, yauwa, sai mun duba wannan wallet ɗin ko. To sai ka kuma duba wannan. Daga nan har ta 10, abin da ake so menene? Ba a so a tarar da holders ɗin yana riƙe da wannan coins ɗin. An fi so a same shi a ce ya siyar, ba wai ya sissiyar. Kaga wannan ma, kaga wannan shi ma tun da ya turo shi awa 9 bai taɓa siyarwa ba. Za ta iya yiwuwa ko dai yana da wani insider, awa 3 kai, yana da wani insider information a kai. To amma ko menene a kan shi yake da shi, babu ruwanka kai, tun da degen trade ka zo, kana so ka samu coins ne wanda habit kamar behavior, ɗabi'a na top holders ɗin ya zamana a ce sun rarrage wannan coins ɗin, ba wai suna riƙe da shi gaba ɗaya ba. Sai ka kuma dubawa, sai ka duba wallet. Saboda me? In ka duba duka ka ga wai suna riƙe da shi duka, mutum 10 duk suna riƙe da shi. A'a, to me suke nufi? Ko suna nufi su dumpa shi ne ko me? Sai ka kuma dubawa nan gurin. Nan ma sai ka kuma dubawa, sai ka taho haka wajen balance changes, gashi nan inda na taɓa. Idan ka taɓa, sai ka tabbatar ka gani shi ma wannan. Ok, shi wannan ka ga shi wannan ya siyar da Windworms ɗin. Alamu suna nuni da. Sai ka taho nan ma in baka ga tara daga nan har shafi na 100 inda na zagaye ɗin nan, sai ka taɓa ka gani. Ok, shi ne wannan Windworms, ka gani, ka ga shi ma bai siyar ba ko.
To kaga kenan za ka ce to wannan mutanen akwai wani abu da suke nufi. Tunda ya za a ce ku ne top holders ba ku taɓa siyarwa, ko dai suna da insider information ne. To kai a matsayinka na degen trader ko kuma wani manipulation suke, sai ka ce a gaskiya kai in dai analysis ɗinka ka zo ka taras duk top holders ɗin ba su siyar ba, gaskiya ba ka shiga wannan coins ɗin ba. To sai ka duba wallet har zuwa wallet ta 10, kai fiye da ma haka, 20 ma sai ka duba, ka gani? Sai ka duba wallet ta har zuwa wallet ta 20 ma. Sai ka duba wallet har zuwa ta 20 duka ka tabbatar. Yauwa, ka gani? Sai mu zo mu duba wannan. Wannan ita ma sai ka duba ta haka, sai ka taho nan gurin balance changes, sai ka duba ita ma. Idan ka gani duk suna riƙe da shi, sun yi holding ɗin shi a wallet ɗinsu, ba sa siyarwa, to gaskiya sai ka ce to gaskiya akwai matsala a wannan kawowa. Sai ka kuma duba, mun tafi feji na biyu, ƙarshe ka gan shi a ɓoye a jibge ba a sai da shi ba. Sai ka kuma taɓa nan gurin haka har feji na 100 za ka iya duba. Ka gani? To shi wannan za ka iya samun shi, shi ya sai da shi. To sai ka duba, ka duba, ka duba, ka duba, ka tabbatar duka sun riga da me sun rarrage wannan tokens ɗin, ba wai suna riƙe da shi jibge ba. Sai ka zo bacin ka gama dubawa, sai ka dawo wannan, ka tabbatar da sun rarrage tokens ɗin, ba sa riƙe da shi da yawa. To sai ka taho, sai ka taho, sai ka taho DEX Screener, sai ka dawo DEX Screener, sai ka dawo DEX Screener, sai ka dawo DEX Screener. Idan ka dawo DEX Screener, yauwa, ga shi nan mun dawo DEX Screener. Yanzu abin da za ka yi a nan, abin da za ka yi a nan gurin, za ka duba bubble map. Bacin ka duba bubble map, sai ka ga babu cluster wallet, wata wallet wacce take riƙe da wasu da take zagaye da wasu ƙananan wallet wanda ta tuttura wannan tokens ɗin a cikinta. Yauwa, gashi sai ka taɓa inda na zagaye, saboda a nan ne za ka ga bubble map. Gashi inda na zagaye. Yauwa, ga inda aka sa bubble map nan. Ga inda aka sa bubble map, za mu ɗan jira ya buɗe. Idan ka duba ka ga, yauwa, ka ga eh bubble map ɗinsa ya yi. Ka duba ka ga bubble map ɗinsa ya yi. Idan ka taɓa nan, gashi inda aka sa bubble maps, shine za ka ga wallet da wallet da suke connecting da sauran wallet. Idan ka duba ka ga eh babu irin wannan wallet ɗin, ba wannan sarƙaƙiyar duka, duka, okay. Ka ga duka bubble maps ɗinsa fresh ne. Kowace wallet ta tsaya ne by its own. Babu wani maganar irin wannan sarƙaƙiyar, babu wannan sarƙaƙiya a ciki. To bacin ka gama wannan, sai ka tafi social media handle. Abin da za ka duba a social media handle shine ka tabbatar wannan Twitter account ɗin ba wai connecting ɗinta suka yi da handle ɗin wani abun ba. Handle nasu suka ƙirƙira. Bacin sun ƙirƙira kuma, ka tabbatar suna da community da yawa, sannan kuma me suna update akai akai. Yauwa, gashi bubble map ma bai buɗe ba, bara mu koma. Bara mu koma can. Yauwa, sai ka dawo nan gurin. Sai ka tabbatar in ka tafi social media, sai ga Twitter ko, sai mu tafi Twitter. Idan muka tafi Twitter, idan ka taho Twitter, na farko na ce ka tabbatar handle ɗin ba wai join ɗinsa suka yi da wani ba. Ba na wani abu bane ko irin na labari ko wani abu, saboda wannan za su iya sai kana cikin coins ɗin sai su goge handle ɗin, sai su dumpa muku coins ɗin ko kuma su dumpa shi su goge handle ɗin. To kaga wannan community ne za ka iya join. Sannan kuma me duk da haka bai da community da yawa. Hold tokens da yake da holders mutum 1,900 da wani abu, ya kamata a ce community ɗinsa sun kai mutum 1,000 da wani abu. Sannan wannan shine gashi Somi, shine admin ɗin. To abin da za ka yi, sai ka zo nan ƙasa, sai ka duba idan yayi posting mutum nawa ne suke kallo. Kaga wannan mutum 3,000. Sai ka duba yaya reacting ɗin mutane yake a kai. Bad comment suke yi ko kuma me, sai ka bi real as a fuck these days. Sai ka yi ta duba big alpha vibes here DM. Kaga wannan duk influencer ne suke so wai su zo su yi musu talla. Sai ka ringa dubawa ka tabbatar abin da aka yi, ka ga suna update akai akai. Kaga wannan hours su tara ba su yi update ba, to kaga a'a, kar ka shiga wannan coins ɗin. Saboda me? Ya za a ce awa ku 9 ba ku yi update akan coins ɗinku ba? Bara ka ga me ta tafiya, ka gani wannan awa 4 bai kuma update ba, tunda kaga awa 2, kaga awa 7, duk Sun riga da sun gama, sun daina update. Kuma ka ringa dubawa nawa ne ake kallo, ya ake, kuma ka duba ka ga mutum nawa ne suke musu comment a. Sannan ka tabbatar comment ɗin da ake ba wai social media influencer ba ne suke, normal mutane ne 'yan baiwa kamata suke yin comment akan wannan coins ɗin. To bacin ka duba wannan, ka tabbatar eh yayi, yayi, to sai ka dawo da screener. Gashi nan kuma website, za ka iya zuwa idan suna da website ka samo dukkan wani bayanai da kake buƙata. To bacin ka gama wannan, sai ka kwafi contract address ɗin. Bara mu kwafa, sai ka tafi Telegram. Bacin ka je Telegram, babban abin da aka yi a cikin Telegram shine bundles za ka duba. Saboda mai kar ka yadda ka shiga coins baka duba bundles ba da kuma snipers percentage. Sai ka duba bundles a nan gurin. Akwai scanner, bara mu yi amfani da Cyrex. Akwai scanner da ake ce mata Cyrex token scanner. Za ka yi amfani da wannan ne na farko ka ga percentage da dev yake riƙe da shi. Sannan na biyu, ok, Cyrex token scanner, bara mu ci. Yawwa, Cyrex token scanner. Na farko za ka ga dev percentage da yake riƙe da shi, sannan kuma ka ga snipers, ka ga bundles, kuma ka ga mai social media ɗin idan an taɓa yin amfani da shi ma ka gani a wannan. Yauwa, ka gani suka ce dev yana riƙe da 67%, 66 million, 67 million, wanda 6% ne. Kaga suka yi ma alamar wannan ya yi yawa. Sai suka ce snipers suna riƙe da wannan, amma mai duk sun siyar, currently holding, gashi sun siyar 0.50 ne. Sai kuma bundles, shi ma bundles, abin da yake bundles about 6 million tokens with currently holding. Kaga akwai bundles a kansa, 29 bundles, about 61 million. To sai ka tabbatar 0 0 ne bundles ɗin, ba wani bundles akan wannan. Sai kuma 3 block 0 buyers, su kuma su ne snipers ɗin da suke siyan coins lokacin da ake sa musu liquidity, su kuma 8%, amma sun riga da sun siyar. Sai insider 3%. To kaga wannan coins ɗin akwai bundle na 7% a kansa, wanda wannan ma yayi yawa. Inda a ce 1% ne zaka iya ka shiga, sai ka ce to kai ba ka shiga ba gaskiya. Gashi idan ka taɓa zaka nan zaka ga bayanan bundles ɗin. Ka gani, wannan duk su ne bayanan bundles ɗin. Sannan idan ka yi back, ka riƙe nan, ka taɓa nan, zaka ga snipers, zaka ga duka. Kaga snipers ne wannan. Wannan koren wallet ɗin abin da yake nuna maka snipers sun riga da sun siyar gaba ɗaya. Sannan jan wallet kuma, jan abin nan yana nuna maka suna holding. Sai kuma wannan kalar suna nuna maka some sun siyar da wani percentage, amma me ba su shi. Kuma wannan blue yana nuna maka sun yi transfer. To bacin a wannan shi ma aka iya ganin snipers bundle, ga shi nan inda aka na zagaye da akwati, sai ka taɓa gurin shi ma aka gani. Idan ka gani snipers sun yi bundle, amma me duk sun riga da sun siyar. Ka gani bought wannan, amma sun riga da sun siyar. Da aka duba aka gani duka snipers ɗin, tunda aka iya duka kai tracking ɗin wallet ɗin. To bacin ka yi haka, sai ka dawo baya, sai ka yi back. To nan gurin gashi alamar hula shine yana nufin coins nawa dev ɗin yayi graduating, ya taɓa yin rug a tarihin history ɗin shi. Gashi nan sai aka ce eh yes, total tokens ya ƙirƙiri guda 2,200 da 2,129 kutumar. Kaga wannan ya yi hauka kenan, ya yi rug sosai. Average migration shine wannan coins ɗin. Highest market cap shine wannan wanda ya taɓa kawo. To kaga ya za a ka shiga wannan coins ɗin? Kaga wannan duk fa bayanai ne duka, ga su nan. Daga nan har zuwa feji na 200 za ka iya ka gani duk tarihin rug ɗinsa. To kaga profile ɗinsa is very bad kenan. To yanzu bacin ka gama duba wannan, a misali duka ba wani matsala, bai taɓa yin rug ba. Ka gani coins ɗin sai sauka yake saboda cike yake da manipulation. Bundle 7%, sannan rug ɗin profile ɗinsa yana da matsala, yana rug sosai. Bacin ka gama wannan abubuwan, abin da za ka yi a nan sai ka zo sai ka yi zane. Idan ka yarda da wannan coins ɗin, abin da za ka yi a nan shine sai ka zo ka yi zane. Me ake cewa support? Support area ana nufin wani guri wanda mai yake a ƙasa, wanda idan coins ɗin nan ya zo nan yake juyawa, yake juyawa ya koma sama. Shine support, wanda mai mutane da dama suna kallon wannan gurin. Shi kuma mai resistance shine idan da ya je a sama yake juyowa ƙasa, kamar nan gurin da ya je miliyan 1n nan ya juyo ƙasa ko, shine resistance area. To abin da zaka yanzu, zaka zo zaka yi zane. Idan ka zo zaka yi zane, zaka duba inda yake strong support. Strong support ɗinka a nan gurin shine inda yake support ne mai ƙarfi. In aka ce strong support by the ba weak ba, ka gane, ba weak support ba, to sai ka taɓa wannan inda na zagaye, gashi.
Idan ka taɓa wannan, wanda me wannan gurin da kai zane, a shi ne za ka shiga, a nan ne za ka shiga coins ɗin nan. Sai ka danna wannan rectangle, sai ka taɓa haka. Idan ka taɓa haka, sai ka zo, tunda na ce strong support muke nema, ka ga nan gurin shine strong support ɗinka. Strong support ɗinka kenan nan gurin, nan gurin. Yauwa, to sai ka jawo baya haka. Yauwa, sai ka taho ƙasa haka, haka nan gurin. Nan gurin shine strong support ɗinka. Ka gani? Nan gurin. Yauwa, nan gurin. Sai ka ce to nan shine support ɗinka. Sai ka taɓa haka. Idan ka taɓa haka, sai ka jawo shi. Ok, sai ka jawo. Ka gani? Sai ka jawo. Ka gani? Sai ka ce to sai ya zo 300. Bara ka gani na taɓa gurin. Ka ga sai dai ya zo 300 kenan da wani abu, sai ya zo 414 za ka shiga. Sai ka ce to ina ne resistance ɗinka? Sai ka ce nan ne resistance ɗina. 800 kenan resistance ɗina. Sai ya zo nan gurin zan fita. To za ka shiga a nan gurin. Idan ya zo nan ƙasa, ka yadda da analysis ɗinka, sai ka mai DCA. Sai ka ce idan ya yi sama sai ka fita, ko kuma me ya ƙasa sai ka fita. To sai ka taɓa nan gurin, sai ka ja haka, sai ka ja haka. Ka ga me kenan? Ka ga kenan gaba ɗaya za ka fita ne a 800 da wani abu, tunda nan ne strong da 20. To wannan shine. To bacin ka gama duba wannan, abin da ya kamata ka sani shine ana dole sai kana da trading plan. Dole sai kana da trading plan. Na farko, ya zama na me kake son cimmawa yayin da ka shiga wannan coins ɗin. Wannan 80% ɗin ita ce kake, wannan percentage ɗin ko XX kake so. Wanda idan aka yi times one da kai, ka cire uwar kuɗinka ka bar moon bag. Na farko kenan. Ko kuma me, ina ne kuma irin wannan stop loss ɗinka? Kamar idan ya zo nan gurin shine za ka fita, idan ya dawo 330, ko a nan gurin za ka yi mai DCA ya ci gaba da tafiya. Sannan abu na biyu, dole ka yi market analysis, ka fahimci ina kuɗi yake hawa. Ka gane kuɗi yana hawa kan wannan coins ɗin da kuma volatility, in second ake shiga ko kuma me, yaya ake shiga. Sannan abu na biyar, na uku, dole ka fahimci ina ne entry ɗinka, ina ka shiga, sannan a ina za ka fita. Sannan abu na shida, abu na wannan, menene time ɗinka da kake yin trading, sannan kuma me trading nawa kake yi a rana. Dole duk ka tsaya ka ƙa'idance wannan abubuwa, wanda ta haka ne za ka gina strategies na degen trade. Wanda me ka tabbatar idan kai DEX trader ne, kar ka ce wai kai ka yi degen ka yi swing. A'a, kai ba profitable trader ba ne. Ko da kake ji an ce profitable trader, shi profitable trader ba wai ya shiga can ya fita can yake ba. A'a, iya strategies ɗaya yake riƙewa har sai ya zama ya yi nasara a wannan strategies ɗin nasa. Wannan shine ƙarshen karatunmu a cikin wannan bidiyo. Sannan idan kai sabon zuwa ne, in dai ka kalli wannan bidiyo, ina roƙonka ka taimaka kai mana liking, kuma sannan kai mana subscribing na YouTube channel ɗinmu. Idan kuma kana amfana, ya kamata kai mana sharing akan ta haka ne za mu gane kuna amfana da mu sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode.